بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
دعاء يوم الثلاثاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa da suke tare da ni a daidai wannan lokaci mai albarka, suke kallo kuma suke bibiya, wannan shine zama na uku a cikin jerin karatu da muke yi mai taken a sallar tarawihi bida'a ce ko sunna, ko sallar tarawih tsakanin bida'a da sunna, inda a zaman da ya gabata na ɗaya da na biyu mun yi magana akan sallar tarawihi. Kuma khulasa abin da muka yi magana a kai shine, na farko mun yi magana akan menene ma ma'anar tarawihi, me ake nufi da tarawih in an ce a tarawih. Mun yi bayanin ma'anarta, asalinta da abin da ake nufi. Sannan mun yi bayanin matsaya ta Ahlus sunna wal jama'a game da ita wannan sallah ta tarawih, inda muka bayyana matsayarsu game da ita. Sannan muka zo muka yi magana akan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa mafi alkhairin sallah da mutum zai yi shine mutum yayi sallah in dai ta nafila ce. Sallah da tafi alkhairi shine mutum yayi sallah a cikin gidansa in dai ta nafila ce, wanda hadisi ne da ya tabbata a cikin littattafai na Ahlus sunna wal jama'a. Sannan kuma muka zo muka yi batu akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hani ga yin sallah ta tarawihi ko kuma duk wata sallah da ta zamanto cewa ta nafila ce da za a haɗa a yi ta a cikin watan Ramadan, wanda muka tabbatar da wannan, kuma muka tabbatar da asalin ita wannan sallah da Ahlus sunna wal jama'a suke yi a cikin watan Ramadan, sallah da ake kiranta sallah asham ko kuma har ma sallar tahajjudi, duk da dai abu ɗaya ne, suna kwaɗa ne suna cakuɗawa. Almuhim, wannan sallah wanda ya fara ƙirƙirar sallar tarawihi ya tara mutane suka yi ta a cikin sura ta jama'a da liman shine Umar bin Khattab, kuma mun tabbata a cikin littattafansu har ya siffanta da wannan sallar da kasancewar ta bida'a. Sannan kuma muka kawo malaman Ahlus sunna wal jama'a da muka kama ganganunsu wanda suka tabbatar da kasance wannan sallah ta tarawihi bida'a ce. Mun kama ganganun irin su al'alamatul Qastalani da al'alamatul Aini da sauransu, irin su Asiyuti da wasu da yawa daga cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a wanda suka tabbatar da cewa Umar bin Khattab shi ya fara yin wannan sallah ko ya tara mutane suka yi wannan sallah ta tarawihi a cikin littattafansu. Wannan abu ne da yake tabbatacce. Sannan muka ambaci mauƙifi ko matsaya ta sashin wasu sahabbai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke faɗi matsayarsu game da ita wannan sallah ɗin ta tarawihi, suka bayyana matsayarsu, kama Abdullahi dan Umar. Muka kawo hadisi da yake magana akan ita wannan sallah ta tarawihi ɗin da yadda ya siffanta duk wanda yake yin sallar tarawihi, da ma wasu daga cikin tabi'ai da suke muka kawo matsayarsu game da sallar tarawihi. Sannan kuma muka zo muka yi magana akan wasu da suke cewa a sallar tarawihi a biɗa ce, ko suke ƙoƙarin su maida ai sallar tarawih da Umar bin Khattab ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, suna nufin sallar tarawihi a Ai biɗa yake nufi lughawiyya. Muka tabbatar da ko biɗa ce lughawiyya, iskali zai ci gaba da tsayawa cewa biɗa sawa'un ta lugha ce ko ta ainihin istilahi ce, da abin da abu ne wanda yake muharrami, yana buƙatar dalili a shari'a. Duk mun tabbatar da wannan. Sannan kuma muka tabbatar da kore kasancewa akwai wanda suke cewa ai biɗa ce hasana a cikin addini. An ce sallar tarawih sai su ce ai ana nufin biɗa ce hasana. Shi ma muka tabbatar da magana, muka kawo magana Albani da kuma magana Imam Malik akan biɗa hasana. Babu wani abu wai shi biɗa hasana addini. Biɗa biɗa ce. Manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa bata ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ware wani nau'i na biɗa ya ce wannan kaza, ko bai ce ba'adul bid'ati dalala, bai ce sashen biɗa bata ba ne. Manzo Allah cewa a'a, kullu, kamar yadda malaman mantiki suke cewa wannan sura ne na qadiyya mujaba kulliya, duk wata biɗa bata ce, haka manzo Allah ce. Ba haka babu wata biɗa hasana addini, balle mutum ya ce sallar tarawihi biɗa ce hasana. Sannan muka zo muka tattauna akan ita kanta kalma ta ni'matul bid'atu hadhihi. Mun tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa a cikin littattafan hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, ko wa kullu dalalatin sabiluha ila an-nar. Duk mun yi bayanin wannan shi ma, kuma muka bayyana cewa shi al'amarin al'ibada abu ne wanda ya tauqifi, babu wani mutum da ya isa ya zo ya kirkiri wata ibada in dai ba shari'i ba ne. Allah subhanahu wataala da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko mu a wajen ma'imma alaihi salam su suke da ikon su su faɗi wani, su samar da wata shari'a. Amma banda su babu wanda yake da hukun, yake da ƙoƙarin tadakhuli ya shiga cikin al'amarin ibada. Babu wanda ya isa ya kirkiro sallah ko ya kirkiro azumi ko ya kirkiro zakka ko ya kirkiro wani sabon addini wanda ba manzo Allah ko shari'i ba ne ya sanya shi. Duk mun yi bayanin wannan, wanda insha Allah abin da za mu yi magana akan shi a yau shine matsayin Ahlul Bait alaihim salam game da sallar tarawihi. Tunda mun riga mun kawo magana tarawihi wajen Ahlus sunna wal jama'a, mun bayyana menene matsayinsu game da wannan sallah din, mun bayyana abin da suke ɗaukar wannan sallah ɗin da matsayinsu cewa sallah ce mustahabba ko sunna ce, duk da sun samu saɓani, wasu ka ce sunna ce mu'akkada da adadin rako'inta da abin da ya kama da wannan. Yau kuma za mu ji mai Ahlul Bait alaihim salam suka ce game da wannan sallah, abin da aka ya aka a matsayin Ahlul Bait alaihim salam game da wannan sallah ta tarawih. Duk da dai ina so in ƙara an karar da yan uwa da duk mai saurare cewa na farko mu ba ma kore cewa akwai wata sallah ta mustahabbi ko akwai nafiloli da ake yi na mustahabbi a watan Ramadan. Ba ma kore wannan. Nafila a watan Ramadan abu ne wanda yake mai kyau. Yin nafilfilu a watan Ramadan, dararen watan Ramadan, abu ne wanda yake mai kyau. Amma ina matsalar mu take ko iskalin mu yake ko abin da muka ce babu shi a addini shine a taru a zo a sa liman a zo a ringa yin sallar nafila ta jam'i. Muka ce babu wannan addini, kuma mun tabbata a cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a, kuma za mu tabbatar da wannan matsaya ta Ahlul Bait alaihimus salam cewa babu wani abu wai shi a haɗu a zo a yi sallar nafila a watan Ramadan, babu wannan abin a wajen Ahlul Bait alaihi salam. Amma mutum ya koma a cikin littattafan Shi'a zai ga littattafan Shi'a cike suke da nau'o'i na salloli na nafila da ibadoji wasu masu tarin yawa. Sallah raka'a 100 kowace rana, kowane dare na watan Ramadan a wajen yan Shi'a akwai nafilfulu da ake yi. Abu ne sananne, mutum ya koma littafin Iqbal ko Mafatihul Jinan ko abin da ya kama da haka, littattafai na addu'o'i da ibadu, zai samu a irin wannan nau'o'i na sallolin. Wata sallah raka'a 100, wata raka'a 8, wata raka'a 2, wata raka'a 5, kowane dare da irin nau'o'in ibada da sallah da ake. Amma a haɗu da sura jama'iyya kamar yadda Ahlus sunna wal jama'a suke yi, a sa liman ya zo ya ringa sallar nafila da liman, shine muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai yi ba, bai yi umarni ai ba, kuma ya yi hani, ya ce kowa ya je ya sallah. Sallah ita tafi alkhairi, in dai ta nafila ce to mutum yayi sallar tafi alkhairi ya je yayi ta a gidansa. Wannan shine abin da muke so mu magana. Ba wai muna kora sallar nafila ba ne, a'a, sallar nafila muna yin sallar nafila, amma kowa zai sallar nafila a gidansa ne. In dai a watan Ramadan ne sallar nafila mutum yayi a gidansa, akwai salloli na nafila da muke da su. A'a, irin dai sallar tarawihi ko sallar tahajjudi kamar yadda ake kiranta, duk da babu wani bambanci, amma dai waɗannan sallolin babu su a addini, kage ne, kirkirarren abu ne aka shigo da shi addini. Kuma mun tabbatar da wannan, wanda za mu faɗi matsayin Ahlul Bait alaihi salam a wannan zaman da za mu yau, wanda Ahlul Bait alaihi salam sun riga su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa na ban muku wasu nauyaya guda biyu, ko na ban muku wasu abubuwa masu muhimmanci guda biyu, ko na ban muku wani abu Wasu abubuwa guda biyu wanda in kun yi riko da shi, manzo Allah yake cewa lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahli baiti. Manzo Allah yake cewa abinda na ban muku sune littafin Allah da iyalan gidana. A Ahlul Bait alaihi salam sune marja'iyya, su za a koma a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a harkar duniya da addini. Dan haka za mu koma yau mu ji me Ahlul Bait alaihi salam suka ce game da yin sallar tarawih ko sallar tahajjudi, kowace irin sallah ta nafila a watan Ramadan da daddare da ake yi. Menene matsayin iyalan gidan manzon Allah? Mun faɗi matsayin sahabban annabi, mun faɗi matsayin Ahlus sunna wal jama'a. To me Ahlus sunna wal jama'a, me Ahlul Bait alaihi salam suka ce game da wannan sallah din? Menene matsayin Ahlul Bait alaihi salam game da sallar tarawihi? Wanda zan fara kawo magana ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ahlus sunna wal jama'a wanda zai faɗi, za mu karanta abin da ya faɗa game da matsayin Ahlul Bait alaihi salam game da wannan sallah, wanda shine Ash-Shaukani, sanannen malami ne, ɗaya daga cikin bijiman manya-manyan malaman Ahlus sunna wal jama'a da ake ji da su. Yana da littafi kamar yadda kowa ya sanannen littafi ne shi ma, ana ce masa Nailul Awtar. Nailul Awtar na Ash-Shaukani, idan muka koma cikin juz'i na 5 shafi na 170, za mu ga yana magana akan sallar tarawihi. Me yake cewa? Yake cewa wa qala Maliku wa Abu Yusuf wa ba'd ash-Shafi'iyya wa ghayruhum. Yake cewa da Maliku mai da Abu Yusuf da sashin wasu malaman mazhabar Shafi'iyya, me suka ce? Da wasu yake cewa me suka ce? Yake cewa al-afdalu furada fil baiti, abin da yafi mutum nafila, yana magana akan nafilar Ramadan, yake cewa abin da yafi mutum ya je gida ya sallar nafila. Wannan shine maganar Maliku, wannan shine maganar Abu Yusuf, wannan shine maganar sashin malaman Shafi'iyya, kamar yadda dogaro suka yi da hadisin manzon Allah za mu karanta. Waɗannan malaman duk sun tafi akan yin nafila a watan Ramadan shine mutum ya je gidansa yayi. Al-afdalu suka ce mafi abin da yafi furada, mutum ya ɗaiɗaiku, kowa ya je gida ya wannan sallah, shi yafi. Me dalilin? Sai suka ce liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, afdalus salati salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, muttafaqun alaihi. Sabida dalilin su shine cewa annabi ya ce mafificiyar sallah, sallar da mutum zai fi baiti yayi ta a cikin gidansa, illa al-maktuba, sai sallar wajibi. Amma duk sallar da ba wajibi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ka je gida kai abaka, in dai sallar nafila ce, shi yafi. Mun karanta wannan ruwaya, Bukhari da Muslim duk sun kawo wannan ruwaya. To haka Shaukani ya nakalto, ga mahallin shahid abinda nake so in karanto. Ash-Shaukani ya ci gaba da cewa qalatul itra, itra wato ‘'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tsatsan manzan Allah, Ahlul Baiti alaihi salam, su kuma me matsayin su? Mun ji matsayin Shafi'iyya da Malikiyya. Menene matsayin Ahlul Baiti game da sallar tarawihi? Ash-Shaukani ne yake faɗa a cikin Nailul Awtar, yake cewa qalatul itra, Ahlul Baiti alaihi salam su kuma suka ce inna tajmi'a fiha biɗa, haɗuwa ayi wannan sallar tajmi'a, haɗuwa ayi sallar tarawihi biɗa ne, haɗuwa a sallar nafila a watan Ramadan biɗa ne. Yake cewa wasa ya'ti tamamul kalami ala salati tarawih, yake cewa zan zo in yi magana akan cikakkiyar magana akan sallar tarawih. Amma anan Shaukani, ina ƙara maimaita, ya faɗa mana yake cewa wa qalatul itratu, itra alil bait alayhi salam suka ce inna tajmi'a, haƙiƙa lallai lallai haɗuwa fiha akanta, a cikinta a haɗa ai wannan sallah, bid'atun, biɗa ne. Don haka wannan ba 'yan Shi'a bane suka faɗa, da bakinsu, wa shahida shahidun min ahliha. Shaukani, Ash-Shaukani yana faɗa yana cewa Ahlul Baiti alaihi salam sun ce haɗuwa ai sallar tarawihi biɗa ne. Ba ɗan Shi'a bane ya faɗa, ba Dusi bane ya faɗa, ba Al-Mufid bane ya faɗa, ba Al-Allamatul Hilli bane ya faɗa, ba Ibnu Idrisul Hilli bane ya faɗa, ba ɗaya daga cikin malaman Shi'a bane ya faɗa, ba Al-Khu'i ba, ba al-Imam Al-Khumaini ba, ba wane da wane da wane a malaman Shi'a ba. Ash-Shaukani ne yake faɗa, yake cewa wa qalat al-itratu inna at-tajmi'a fiha biɗa. Iyalan gidan manzan Allah su matsayinsu game da yin nafila ko haɗuwa a sallar tarawih ko wata sallah da ake ta nafila a watan Ramadan, Ash-Shaukani yake cewa haɗuwa a yi ta biɗa ne a wajen Ahlul Bait. Ba ni na faɗa ba, ba ɗaya daga cikin malaman Shi'a bane ya faɗa, Ash-Shaukani ne yake faɗa. Gashi na faɗi shafi a cikin littafin An-Nail, a cikin littafin Nailul Awtar, juz'i na 5 shafi na 170.
Yake faɗa wannan magana. Don haka da shaidan malamansu cewa Ahlul Bait alaihi salam sallar tarawih biɗa ne a wajensu. Sallar tarawih biɗa ne a wajen Ahlul Bait alaihi salam. Da shaidar Ash-Shawkani. Abin mamaki, Ash-Shawkani yana cewa Ahlul Bait alaihi salam sun ce, amma kuma a tare da haka sun karɓi wannan sallar. Bayan Ahlul Bait su ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ya ban mana mu riƙe su, mu kula da su, mu koma gare su a cikin al'amarin addinin mu da duniyar mu. Su ne waɗannan da annabi ajiye ce su za su tarjama alƙur'ani, su za su sana, su ne alƙur'ani mai magana. To su ne suka ce haɗuwa a sallar tarawih biɗa ne. In ji ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ahlus sunna wal jama'a, Shaukani, yana faɗa ya ce inna tajmi'a fiha biɗa qalat al itra. Ahlul Bait alaihi salam ne suka faɗa haɗuwa a sallar, haɗuwa a wannan sallar biɗa ne. Da aka yin haɗuwa a sallar nafila a watan Ramadan, a sanya liman yana karatu da yadda ake kamar sallar tarawih ko sallar tahajjudi, duk yadda kuka kira ta, ku kira ta sallar tahajjudi ko sallar wane, biɗa ce a wajen Ahlul Bait alaihi salam, in ji malamin su. Kuma wannan magana haka take har a wajen Shi'a din a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Idan muka koma cikin littattafan makaranta Ahlul Bait alaihi salam, za mu ga littattafan mu a cike suke da nassoshi da ruwayoyi da suke nuni akan kasancewar sallar tarawih ko sallar tahajjudi irin yadda ake, ba sallar tahajjudi ta nafila kai kadai ba, a'a, kai sallar ka je masallaci a ringa wannan sallah biɗa ne a wajen Ahlul Bait, biɗa ce muharrama, biɗa ce a ba haramtawa. Littattafan mu a cike suke da waɗannan ruwayoyin, wanda za mu kawo wasu daga cikin waɗannan ruwayoyin daga ɓangaren mu. Wannan kawai za mu kawo su ba wai a babin muna kafa musu dalili ba, a littattafan su abu ne wanda yake tabbatacce biɗa ce. A'a, za mu kawo kuma mu ji mai Ahlul Bait alaihi salam din suka faɗa yau. Amma mun riga mun tabbatar da har a cikin littattafan su biɗa ce wannan sallah, kuma gashi mun kaɗe daga cikin malaman su ya ba da shaida kasancewar ta biɗa. Amma dai mu ƙara, in kana da kyau ka ƙara da wanka, mu ƙara ƙarfafa abin da muka faɗa da zancen Ahlul Bait alaihi salam, me suka faɗa akan wannan sallah din. Idan muka koma cikin littafin misali a Wasa'ilu Shi'a na ɗaya daga cikin malaman Shi'a, Al-Hurrul Amili, a juz'i na 2 shafi na 46 a cikin Kitabus Salah, za mu ga ya kawo ruwaya an Ammar an Abi Abdullahi alaihi salam daga Imam Ja'far Sadiq, imami na shida daga jerin limaman shari'a, yake cewa qala, yake cewa shi Ammar yake cewa sa'altuhu, na tambaye shi anis salati fi Ramadana fil masajidi, qal, akan sallah da ake yi a watan Ramadana a cikin masallatai. Ammar ya tambayi al-Imam Ja'far Sadiq, sai Imam Ja'far Sadiq yake cewa da shi lamma qadima amirul mu'minin alaihi salam al-Kufata, yayin da Imam Ali alaihi salam ya zo garin Kufa a lokacin khalifancinsa ko lokacin da ya karɓi gwamnati, amara al-Hasanu ko amara al-Hasan ibn Ali alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam yayi umarni ga Hassan ɗansa akan me? An yunadiya fi nasi la salata fi shahri Ramadan fil masajid jama'atan, cewa babu wata sallah ta jama'a a cikin masallatai a watan Ramadan. Domin kan Imam Ali alaihi salam ya zo ya karɓi gwamnati ana ta sallar tarawih tunda aka ran da aka assasa ta. Ma annabi bai ba, amma bayan wafatin annabi aka zo aka tara ana ta wannan sallah. Imam Ali alaihi salam da ya zo garin Kufa ya tara ana wannan sallah, sai sa ɗansa Imam Hassan yake cewa ka gaya mutane kar su ƙara yin wannan sallah, ba buƙatar ta. Fanada fin nasil Hasan فنادى في الناس الحسن بن علي عليه السلام بما أمره به أمير المؤمنين عليه السلام. فلما سمع الناس مقالة الحسن بن علي صاحوا وأمراه وأمراه. فلما رجع الحسن إلى أمير المؤمنين عليه السلام قال: ما هذا الصوت؟ فقال: يا أمير المؤمنين، الناس يصيحون وأمراه وأمراه. فقال أمير المؤمنين عليه السلام: قل لهم صلوا. Imam Hassan alaihi salam, bayan Imam Ali alaihi salam ya umarce shi, sai ya tafi masallaci, ya je ya samu mutane suna ta wannan sallar tarawihi din. Sai ce mahaifina Imam Ali alaihi salam ya ce in faɗa muku la salata fil masajid jama'atan, babu sallar jam'i ta nafila tarawihi da kuke yi a watan Ramadan, in ji mahaifina ya turo ni. Ha ba sai mutane suka kan Imam Hassan.
Suka yi ca akan Imam Hassan alaihi salam, suka ringa cewa wa Umara, wa Umara, wayyo Umar, wayyo Umar. Wato Umar ya sunnanta sunna za ku hana. Ba su ce wa Muhammada, wa Muhammada ba, haka suka ce ba, wa Umara, wa Umara. Suka fara ihu, suna Imam Hassan ihu, suna cewa wayyo Umar, wayyo Umar, wayyo Umar. A'a, sai Imam Hassan falan ma raja al-Hasan ila amirul mu'minin alayhi salam fa qala ma hadha as-sawt. Imam Hassan ya sauri ya dawo wajen mahaifinsa Imam Ali, ya ce na faje na masa magana su daina sallar tarawihi, sun kama min ihu suna kiran wa Umara, wa Umara. Da Imam Ali alayhi salam yake cewa ihun me nake ji a masallaci ne? Sai yake cewa ai saƙon da ka bani ne in je in basu suke min ihu. A'a, sai a lokacin Imam Ali alayhi salam yake cewa to ƙyale su, ƙyale su su sallar su. Ta yi wani yake ce ya ce ma a to ai Imam Ali alayhi salam ya ce a si sallar su ba haka kawai Imam Ali alayhi salam ya ce si sallar su ba, wata ruwaya ta zo ta ƙara yin bayani ne ma suka yi wa Imam Ali alayhi salam bore da tawaye akan wannan sallah. Idan muka koma cikin littafin Alkafi na Shehin Mukulaini rahmatullahi alayhi a juz'i na 8 shafi na 62 za mu ga ruwaya yake cewa an Sulaim ibn Qais al-Hilali, daga Sulaim dan Qais al-Hilali, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Imam Ali ne, amintacce ne. Qala qala amirul mu'minin alayhi salam, Sulaim yake cewa Imam Ali alayhi salam ya ce qad amilatul wulatu qabli a'malan khalafu fiha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali alayhi salam yake cewa waɗanda suka karɓi gwamnati da mulki kafin ni, in ji Imam Ali, yake cewa sun aikata abubuwa da suka saba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali alaihi salam yana kuka da abin da aka yi kafin shi na saba sunnan annabi. Muta'ammidina li khilafihi, da gangan kuma suka yi, walau hamaltu an-nas ala tarkiha la tafarraqu anni. Imam Ali alaihi salam yake cewa matsala yanzu da zan tirsasa mutane in ce su daina, duk za su watse min, al'umma musulmi ta tarwatse. وساق الخطبة الطويلة إلى أن قال إمام علي عليه السلام ya ci gaba da kuka. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da ainihin huɗuba, yana faɗa irin abubuwan da aka yi kafin shi na saba sunna annabi, wanda annabi bai ba aka kawo, kamar ita wannan sallar tarawih din. Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi na rantse da Allah, inji Imam Ali, laqad amartu an-nasa la yastami'u fi shahr Ramadan illa fi farida. Na sanar da mutane, na yi shela, na ce mutane su daina haɗuwa su yi wannan sallar da suke yi ta irin tarawihi, in ji Imam Ali alayhi salam yake cewa na yi na yi na yi su daina wannan sallar sun ki. Wa alamtuhum anna istima'ahum fi nawafil biɗa. Imam Ali alayhi salam yake cewa na sanar da su, na karantar da su, na faɗa musu yin sallah ta nafila a watan Ramadan biɗa ne, in ji Imam Ali alayhi salam. Yace ku daina haɗuwa ku yi wannan sallar ta tarawihi, biɗa ce, in ji Imam Ali. Yana rantsuwa da Allah, yana Imam Ali wato yana irin takaicin abin da mutane suke a lokacin khalifancinsa. Fanada ba'du ahli askari mimman yuqatilu ma'i. Imam Ali alayhi salam yake cewa sai wasu daga cikin wato ahlu askari, wato wasu da sojoji daga cikin sojoji na da suke yaƙi tare da ni, ya ahlal islam ghayyirat sunnata Umar, ghayyirat sunnatu Umar. Sai Imam Ali alayhi salam yake cewa saboda na ce su daina sallar na suka yi min bore, suka ringa cewa ya mutane, ya mutanen musulunci, ya ku musulmai, ga Ali ya zo zai canza sunnar Umar. Yanhana an salati fi shahr Ramadan tadawwa'an. Ali yana so ya hana mu mu ringa sallar nafila a watan Ramadan. Bayan bai ce su dai caye su je su sallah a gida, Ali bai ce ku daina sallah ba. Ali caye kowa ya je gida ya sallar nafila, kakwa da annabi bai ba, amma suka ringa Imam Ali bore, suka nemi su tarwatsa masa rundunarsa. Imam Ali gashi yana faɗa yanzu yake cewa wala qad khiftu, Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi na ji tsoro an yathuru fi nahiyati askari, da simin saura simin bore ta wani ɓangare na daga rundunata. Ma laqitu min hadhihi al-umma min al-firqati wada'ata a'immatil dalal wa du'ati ila an-nar. Imam Ali alayhi salam yana kuka irin jagororin bata da barna da suka gabace shi, abubuwan da suka yi. Gashi Imam Ali ba wai da arwaya farko da Imam Ali alayhi salam ya ce a rabu da su, ba wai yana nufin a rabu da su ya musu izini su sallah ba ne halal ce, a'a ne sun mai bore, ya tura Imam Hassan alayhi salam ya ce ka ce musu su daina sallar at-tarawihi, ba a sallar nafila a jam'i da Ramadan. Suka ringa Imam Hassan iwu. Imam Hassan ya fito ya ga Imam Ali. Imam Ali alayhi salam wannan ruwaya yake cewa na musu magana, na ce ku bari, na ce ku bari, kun ki.
Ya saba sunna annabi. Har gashi Imam Ali alayhi salam ke cewa sun ƙoƙarin sun nemi su yi Imam Ali saura ne, suna ce mai ya zai zo ya canza sunnar Umar, ya zai canza sunnar magabata. Shi sa wannan ruwa zai yi maka akwai da yawa kan manta, akwai wasu da yawa da suke zuwa sai su ce ai in suka ga kamar misali an nakalto an ce wani daga cikin sojojin Imam Ali alayhi salam ya yi abu kaza, sai su ce ai shi'a ne. Ba haka ba ne ba. Yanzu gashi Imam Ali alayhi salam yana cewa ka ai sallar tarawih, wasu daga cikin sojojin nasa suna sai an yi, suna nema ma su mai bore. Ba 'yan shi'a ba ne. Abin da suka kasa fahimta irin waɗannan da suke irin wannan tunanin, sun ji an ce wai sai su ringa 'yan shi'a ne suka yi wa imami kaza rashin kunya ko suka yi imami kaza kaza. Abadan ba haka ba ne ba, rashin fahimtar tarihi ne. Imam Ali alayhi salam khalifa ne a cikin rundunarsa da ya zo ya karɓa, gwamnati ce ya zo ya karɓa. Akwai 'yan shi'a, akwai wanda sun yi wa Imam Ali alayhi salam sojoji ne kawai ya zo ya karɓi gwamnati, sun mai mubaya'a, sun ɗauke shi a matsayin khalifan annabi. Akwai wanda suna cikin rundunarsa kawai aikin gwamnati suke yi, sojoji ne na daular musulunci, ba ruwansu da Ali, haushinsa ma suke ji. To amma sun suka sami irin wannan da suke zuwa su ciyo Imam Ali rashin mutunci, sai su ai 'yan shi'a ne. Ba duk wanda yake cikin rundunar Imam Ali ba ne dan shi'a. Gashi wannan ruwa Imam Ali yana cewa kakku sallar tarawih, wasu sun fito suna mai tawaye. Ba 'yan shi'a ba ne ba, suna cewa sunnar Umar za ka nan, ba 'yan shi'a ba ne. Kamar yanzu gwamnatin Najeriya misali, yanzu gwamnatin Najeriya akwai sojoji, a cikin sojojin Najeriya za ka samu akwai ɗan shi'a, akwai ɗan Tijjani, akwai ɗan Ƙadiriya, wato akwai sufaye, akwai ɗan izala, akwai bawahabi, akwai waye, akwai ɗan ƙura, akwai kirista ma a cikin sojojin Najeriya. Amma da a ƙarƙashin menene sojojin gwamnatin Najeriya. To haka shi ma Imam Ali alayhi salam ya zo ya karɓi runduna, a cikin rundunar na akwai masu mai biyayya, akwai wanda ba sa mai biyayya. Akwai na'am yanzu Salman ɗan shi'a Imam Ali ne kuma yana cikin rundunarsa, amma yana goyon bayan Imam Ali alayhi salam. Abu Dhar, Muqdad, Malikul Ashtar, duk me ɗan shi'a ne, khawas ne na Amirul Mu'minin. Akwai kuma wanda suna cikin rundunarsa suna yaƙi da shi, misali Ibn Muljam wanda ya kashe Imam Ali kansa ba khawariji ne, ba khawariji ne, amma yana cikin rundunar Imam Ali alayhi salam a da. To da haka abin da yawa mutane suke kasa fahimta, ba duk wanda yake cikin rundunar lokacin gwamnatin da Imam Ali alayhi salam yake khalifa, ko lokacin da ya karɓi gwamnati, ba duk wanda yake cikin rundunar musulmi ba ne yake dan shi'a Imam Ali, ba duka yan shi'a yan kaɗan ne. Da haka kan mutum ya ga Imam Ali ya ce ayi abu kaza sai ya ce a yan shi'a ne suka yi kaza, ko yan shi'a ne suka yi Imam kaza kaza. To duk irin wannan ce take faruwa, ba duk wanda yake cikin rundunar Imam Ali alayhi salam ba ne dan shi'a. Shi sa Imam Ali alayhi salam gashi yake cewa na ji tsoro, gashi ba Imam Ali yana cewa na ji tsoron kasi min saura, kasi min bore. To gashi dai yanzu Imam Ali alayhi salam yana cewa na hana ku sallar tarawih, suna cewa sai sun yi. Idan muka koma cikin littafin Ash-Shafi fil Imama na As-Sayyidul Murtada rahmatullahi alaihi, dan uwa Sharifur Radi mai littafin Nahjul Balagha, yana da littafi Ash-Shafi fil Imama a cikin juz'i na 4 shafi na 219. Shi ma ya kawo ruwaya, za mu ga yana magana akan sallar tarawih, yake cewa amma tarawihu, kaga sallar tarawih fala shubhata annaha biɗa, babu shubha, biɗa ce, in ji As-Sayyidul Murtada. Wannan shine matsayin shi a imamiyya. Wa qad ruwiya, yake cewa kuma an rawaito anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala ya ce ya ayyuhan nas, a cikin wata huɗuba, wannan ruwaya ce sananniya, annabi yana huɗuba yake cewa ya ku mutane, inna salata bil laili fi shahri ramadana minan nafilati biɗa. Annabi yake cewa yin sallah da daddare a watan Ramadan ta nafila biɗa ce, wato sallar da ba a haɗu ta jama'a kamar sallar tarawihi da ake ko sallar tahajjud. Wa salatu duha biɗa, sallar wato da ake cewa walha biɗa ce. Wala tusallu salata duha, kakku wannan sallar da ake yi da safe ko ta hantsi. Fa inna qalilan fi sunnat min khairin kathirin fi biɗa la wa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin sabiluha an-nar. Annabi yake cewa dukkan wannan sallolin da sallar tarawihi da ake haɗuwa a yi, yake cewa da waccan sallar ta hantsi, yake cewa duk biɗa ne, kuma dukkan biɗa dalala, duk biɗa bata ce, babu wata biɗa hasana, kawai in dai biɗa sunanta biɗa bata ce. Wa kullu dalalatun sabiluha an-nar, kuma dukkan wani bata tafarkin sa wuta ne, in ji manzon Allah.
Kuma wannan ruwaya abu ne wanda yake ya tabbata a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, ya tabbata a cikin littattafan mu gashi. Biɗa bata ce, sallar tarawih biɗa ce, bata ce. Sannan a cikin akwai littafin Tuhful Uqul na Ibn Shu'batul Harrani rahmatullahi alaihi, a cikin shafi na 419 ya kawo doguwar ruwaya ta al-Imam Rida alaihi salam, wanda ina wa ƴan uwa nasiha akan ko masu karanta wannan ruwaya. Ruwaya ce wajen Imam Rida alaihi salam, da lokacin da Mamun ya tambaye shi ya tattare mai hukunce hukunce na addini na haram da halal da sunna, Imam Rida alaihi salam ya ambace su a cikin ruwaya guda ɗaya. To a cikin wannan ruwaya za mu ga al-Imam Rida a cikin wannan littafin na Tuhafil Uqul a juz'i na sha na afwan, a shafi na 419, Imam Rida yana cewa: wa yusamu fi shahri Ramadan li ru'yatihi wa yuftaru li ru'yatihi. Imam Rida alayhi salam yake cewa ana yin azumin watan Ramadan idan an ga wata, kuma ana sauke azumi idan an ga wata. Sannan Imam Rida yake cewa wala tajuzu tarawihu fi jama'a, sallar tarawihi ba ta halatta, ba ta halatta, haramun a cikin jama'a. Wato ai jam'i a da sa liman yana sallar tarawih mutane suna bin sa, haram ne, inji Imam Rida alaihi salam. Wannan su ne Ahlul Bait alaihi salam, magadan manzo Allah, abin da suke cewa. Akwai ruwaya da al-Allamatul Majlisi yana kalto ta a cikin littafinsa Biharul Anwar a juz'i na 94, shafi na 381, an Abi Abdullah alaihi salam, daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Shi ma Imam Ja'far Sadiq yake cewa saumu shahari Ramadana farida, azumin watan Ramadan wajibi ne, farilla ne. Wal qiyamu fi lailatihi biɗa. Yake cewa haɗuwa a yi nafila kamar sallar tarawihi ko sallar tahajjudi biɗa ne, inji Imam Ja'far Sadiq. Wa ma sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi layalihi bi jama'a. Imam Ja'far Sadiq yake cewa lokacin da Annabi ya rayuwa a dararen watan Ramadan, Annabi bai taɓa tara mutane ya ce ku zo a yi sallar tarawihi ba. Walau kana khairan ma taraka. Imam Ja'far Sadiq yake cewa wallahi da tarawih alkhairi ce da Annabi bai batta ba, da sai yayi. Inda akwai wani alkhairi a cikin haɗuwa a sallar tarawihi, to da Annabi yayi shi, da bai batta ba. Wa qad salla fi ba'd layali shahr Ramadan wahdahu. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a sashin watan Ramadana yayi sallah, sallar nafila, ya zo yana wannan sallah. Fa qama qaumun, sai wasu mutane, Annabi yana nafila, fa qama qaumun, sai wasu mutane suka zo, khalfahu, suka tsaya a bayan Annabi. Falamma ahassa bihim dakhala baitahu, yayin da Annabi ya ji su, ya ji motsin su suna bin sa yana sallar nan, sai zame ya tafi gidansa ya rabu da su, saboda ba shi ya kira su ba. Wannan kuma mun karanta a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, ba iya na Shi'a ba. Fa'ala zalika thalatha layalin, Annabi ya aikata haka darare uku, yana zuwa ba shi ya kira su ba. Mun karanta a ruwayar Bukhari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo yana sallah a wani guri, yasa aka dan yi mai a masallaci dan daki dan ƙarami, yasa aka yi mai haka kamar na kaba, yana sallarsa, sai su lallako su ringa bin Annabi, ba shi ya kira su ba. Sai da aka yi kwana uku, fa'alaha thalatha layalin, Annabi ya aikata wannan tsawon kwana uku. Falamma asbaha ba'da thalath, yayin da Annabi ya waye gari bayan kwana uku, bai ce musu komai ba, sa'adal minbara, sai Annabi alaihi salam ya hau kan minbari. Fa hamidallaha wa athna alaihi, Annabi ya gode wa Allah, sannan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kirari. Sannan Annabi ya wannan doguwar huɗubar da ya ce kan wanda ya ƙara yin sallar tarawihi. Kuma wannan abu ne tabbatacce a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun karanta a ruwaya Bukhari, a kwana na uku da suka zo, Annabi bai fito yayi wannan yana sallarsa ba, sai ya ci gaba da zaman sa a cikin gida, saboda suna zuwa su dame shi, ba shi ya ce su zo ba. Kowa ya nafila a gida, Annabi ya gaya musu. Suka ringa jifan a dukan ƙofar gidan Annabi da kama a ɗau duwatsu ana ta bugawa. Manzo Allah ya fito a fasace, yake cewa dan me na ce ku tafi gida ku yi sallah, ban kira ku ba? Annabi yake cewa kowa ya je sallah a gidansa. Wannan ruwaya Bukhari ne ya rawaito, ba yan Shi'a ba ne suka rawaito. Kuma gashi a cikin littattafan Shi'a ma al-Imam Ja'far Sadiq yana hakaitawa cewa Annabi ya ce kowa ya je sallarsa. Ana Annabi da yawon minbari yayi wannan hudubar tashi. Da haka akwai ruwayoyi da yawa da suke bayani, malaman Shi'a ijma'i biɗa ne wannan sallah, biɗa ce muharrama, sun yi ijma'i akai. Kuma ijma'i ruwayoyi ga su mun karanta wasu daga ciki.
Ahlul Bait alaihi salam sun haramta yin wannan sallah, ba ta da muhalli a addini. Kuma ina ƙara maimaitawa, ina ƙara maimaitawa, ba muna cewa yin sallar nafila a watan Ramadan shine biɗa ba. Yin sallar nafila a watan Ramadan abu ne mai kyau in mutum ya zo ya zage dantse. Akwai ruwayi da aka rawaito daga littattafan mu cewa annabi yana naɗa shimfiɗa sani ma gabaki ɗaya, musamman in goman ƙarshe ta shiga, musamman a dararen Lailatul Qadr. A wajen mu mutum ya zage ta ibada, salloli ga sunan a cikin, in mutum ya koma cikin littattafan shi akwai ruwayi da yawa da suke bayanin salloli na nafila kala kala. Amma a tare da haka ba matsalan inda take a tara mutane a je masallaci ai wani abu sunan shi tarawihi, ai wani abu sunan shi tahajjudi, babu wannan a wajen Ahlul Bait alaihi salam. Gashi mun tabbatar da shaida ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a ya ce Ahlul Bait alaihi salam ba su yadda da tara mutane a wannan sallah ba, biɗa ce. Ba su yadda da tara mutane a yi sallah ba, biɗa ce a wajen Ahlul Bait, in ji ash-Shawkani a cikin littafin Nailul Awtar, gashi mun karanta. Don haka matsalar mu ba wai a haɗa yi sallar nafila ba ne. Sallar nafila muna sallar nafila kuma abu ne mai kyau, musamman in watan Ramadan ya zo sallolin nafila ƙaruwa suke, ƙaruwa suke, ƙaruwa suke. Akwai sallolin nafila kala kala na neman kusanci da yadda Allah subhanahu wataala, kuma watan Ramadan watan falala ne, musamman a dararen Lailatul Qadr. Amma a haɗu ai wani abu sunan shi tarawihi, ai wani abu sunan shi tahajjudi, muka ce wannan biɗa ne, biɗa ce muharrama, babu shi a addini. Mun tabbata a cikin littattafan su, kuma mun tabbata a cikin littattafan shi sallar tarawih biɗa ce, sallar tahajjudi duk da abu ɗaya ne, kawai abu ne suka kwaɗa shi, ba abu ɗaya ne mutum ya je sallar tarawihi an jima ya dawo ya je ya ƙara da ya tahajjudi. Sallar dare ba a haɗuwa a yi wannan, a haɗa a yi sallar jama'a. Idan fata musamman sallar tahajjudi irin bayan kasance ta ma fi kasancewa biɗa sallar tahajjudi. Na'am, duka al'amarin sallar tarawih da sallar tahajjudi duk biɗa ne, amma sallar tahajjudi ta ma fi zama biɗa ita, sai da ba ta da asali. Asalin ita sallar tarawih rashin asalin ta annabi bai ba da na'am su sallar tarawih an san wanda ya fara kirkiro ta, za a ce sahabi ne, za mu zo mu ce to sahabi yana da ikon kirkiro, na'am wannan magana, amma biɗa ce. Sallar tahajjudi fa wani ba wani sahabi ko wani tabi'i ko wani waye da ya kirkiro sallar tarawih, babu shi, babu shi, babu shi, babu sallar tahajjudi babu. Daga baya aka zo aka kirkiro ta ake yi, banda idafa zuwa ga abubuwan da yake faruwa na fasadi, barna al'amarin sallar tarawih, fitan mata da daddare, wane ne abubuwa, wani mutum ma sai je da ya ƙi yin sallar farilla, da kwamitin ya ƙi yin sallar, ya je sallar nafila, ya ta sallar nafila, ya raba dare yana sallar nafila, amma ya ƙi yin ta wajibi, gwara ya ƙi yin nafila. Banda mata su fita da daddare, wa ya sa ku mata? An ce sallar nafila ma an fi son ki zauna ki zauna ki a gidanki, a can cikin ƙwaryar ɗakin ki sallar ki. Ina ga kuma sallar wata mustahabbi, da sallar ma mustahabbin da ma bata tabbata mustahabbi bace, bata tabbata sunna bace, annabi bai ce ai ba. Da haka sallar tarawihi mun tabbata a zamanin na ɗaya da na biyu da muka yi sallar tarawihi ko duk wata ma sallar da za a yi ta a jam'i biɗa ce, in dai a watan Ramadan ne babu ita. Annabi ya yi hani, ya ce kowa, annabi ya ce khairu salatul mar'i fi baiti, mafi alkhairin sallah mutum, annabi ya ce je gidansa ya wannan sallah, inda ta nafila ce, illa maktuba, haka Bukhari ya rawaito. An zo daga bayana amma an ƙirƙiri wannan sallah ana yin ta, amma dole mutum ya san cewa ba annabi wanda ya zo da musulunci ba shi ya ƙirƙiri wannan sallah ba. Na'am, mutum yana da ikon ya je, amma ranar alkiyama ya san hujjar da zai ba Allah subhanahu wata'ala, domin ba addini da ka, addini dan dalili ne. Qala Allahu qala Rasul qalat al-itra, amma babu wani addini na kawai wani zai zauna ya kirkire shi ya ce a zo a yi sallah. Al'amari na ibada mun faɗa abu ne wanda ake ce masa tauqifi, ba wanda yake da iko ya zo ce yau sallah azhar raka'a biyu ce, ba a yi mai sai in matafi misali, ita ma shari'a ce ta ce yayi. Haka al'amarin addini yake, ba wani mana yake kirkira kawai zauna ya kirkira. Da haka mun tabbata a wajen su ma sallar biɗa ce, malaman su da kansu sun faɗa haka. A wajen Shi'a Imamiyya ya tabbata kamar yadda na karanto magana a Shaukani a cikin Nailul Awtar, ya faɗa cewa Ahlul Bait ba su yarda da sallar tarawih ba, kuma a Shaukani ba dan Shi'a bane, ba dan Shi'a bane, balle a ce magana yan Shi'a ce. Kuma mun karanto maganganun abinda ainihin Shi'a suka faɗa game da wannan sallar. Da haka wannan sallar ba ta da asali a addini, annabi bai ce ayi ba, kuma bai umarni ayi ba.
Wani addini ne aka shigo da shi, addinin khurafa, addinin canfi aka shigo wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin addininsa, amma shi bai san da wannan mas'ala ta sallar tarawih ko sallar tahajjudi ba, da yawa daga bidi'o'i da aka shigo da su a addini. Wannan shine takaitaccen abin da muke so mu magana game da matsayin Ahlul Bait alaihim salam game da sallar tarawihi. Anan zan dakata, ban sani ba in akwai wanda yake da tambaya game da wannan maudu'i zai iya yin tambayarsa ta comment, in kuma ba wanda yake da tambaya zan sauka ne. Wanda yake da tambaya game da wannan maudu'in zai iya tambayarsa ta comment. Muhammad Nura, shukran jazilan. Sheikh Yasir Mukhtar Ali, Allah ya saka da alkhairi Malam Yasir. Haruna Muhammad, muna godiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi Malam Haruna, ina ma fatan alkhairi. Muhammad Usman, masha Allah ya ce Allah ina maka fatan alkhairi Malam Muhammad Usman. Ahsan Sheikhana Muhammad Bala Afwa, Malam Muhammad ina maka fatan alkhairi da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam Ibrahim Ali, Malam Ibrahim ina maka fatan alkhairi. Ina tunanin wanda ba wanda zai tambaya zan sauka, sai kuma mun haɗa zama na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.